Sai kai gum, ba ka iya yi gaba, ba ka iya ba, sai ka yi zaune ɗai. To ya kuma ka tashi kana ta faɗa ga ka baka da wando zindir cikin kasuwa, da ba a yin haka. To sai Inyas ya ce ita wannan biɗa ɗin, kaga ya ga mana biɗa a shari'a ko, ka yi aikin addini babu dalili a Qur'ani, babu a hadisi. 'Yan maulidi kaga ba su da dalili a Qur'ani, babu a hadisi. Ayoyin da ayar da ake kawo hujja da ita, zamu zo jibi zamu ji ƙarya ce, fassara ce ta cuwa-cuwa. Zamu ji fassarorin su Abdullahi dan Abbas da ɗalibai ne tabi'a da atba'u tabi'in, zamu ji fassarar da suka yi ma wannan aya ta suratu Yunus. To sai in ya ce wa qad qassama al ulama'u al bid'ata khamsata aqsam. In ya ce hakika malamai wasu sun kakkasa biɗa kashe biyar. Wajiba, wasu na cewa akwai biɗa wadda take wajiba dole, kaji ɗaya ko? Sannan kuma abin nan waman duba ya ce kuma suna cewa akwai biɗa wadda take mustahabbiya. A littafin Inyasi, Kitabu Tabsiratul Anam fi annal ilma huwa al imam, shafi na 58, 'yan bugun Zaria kake da irin namu, shafi na 58, kaji kashi na biyu ko? Sannan kuma wasu suka kasa kuma wa mubaha, akwai biɗa halattatta, wa muharrama, akwai biɗa haramtatta, wa makaruha, akwai biɗa makaruhiya. Kashi nawa kenan? Biyar. Bayan in ya gama ma'anar biɗa a larabce da shari'a ce, to wasu malamai sun kasa, sai ce maka to amma dai duka wannan kashe-kashe da aka kawo duka, ya ce to babu dalili kansu. Sai ya ce maka wahuna zahiran, ya ce to fa qawluhu kullu bid'atin dalalatun amun kuma makhsusun kaza kila. Ya ce magana annabi da ya ce dukkanin biɗa bata ce, ya ce amun ta haɗe kowace irin biɗa addini, makhsusun haka ma kuma bata keɓance kowace iri ba, kowace ta shiga, kaza kila. Malai ce haka malamai suka faɗa. Sai ya ce wal haqqu, abinda a gaskiya in ji Inyasi,